A daidai lokacin da ake yayyafa ruwa wa kalamai da shugaban ƙasar Nijar, ko in ce saɓanin da ya biyo bayan kalaman shugaban ƙasar Nijar, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya sake yin wasu kalamai waɗanda suke cike da kawo tunziri da kuma ƙara rikita al'amura. Da wannan saɓani, kamar yadda muka faɗa a bidiyonmu da ya gabata, irin yadda ya tasiri ma a tsakanin malamai, sun fara fitowa, wannan na harbin wannan, wannan na kalaman da bai dace ba wa juna, sakamakon maganganu wanda mahukunta suke yi. To 'yan ƙasa ma ba a bar su a baya ba, suna ta fitowa suna mai da martani ga shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara daga cikin gidanmu nan ƙasa Najeriya. Haka kuma daga ƙasar Nijar ma akan samu mawaƙa ko kuma talakawa waɗanda suke kishin ƙasarsu da kuma kishin kalaman shugabansu, suna fitowa don mayar da martani mai ɗaci ga wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To kullum abin da muke faɗa shine, shi saɓani faruwa yake yi, amma daga bisani ana so a yi ƙoƙarin kashe shi ne. Amma 'yan uwa ba sa ganewa, kwata-kwata ba sa ganewa. Hankalinsu yana zuwa wani gurin da bai kamata a ce yana zuwa ba. Yanzu kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi, da ya haƙura da yin su, mu da maslaha da kuma gyara da ake ƙoƙarin kawowa da yayyafawa wannan ƙura da ta taso ruwa, domin daɗaɗɗiyar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar, daɗaɗɗiyar zumunci da yake tsakanin Najeriya da Nijar, ba ma so ya zo ya kai ma taɓarɓarewa. Domin a wannan bidiyo da zan sanya muku za ku ji waɗanda suke gini, masu gini suna da yawa 'yan Najeriya a ƙasar Nijar. Waɗanda suke aikin lambatu 'yan Najeriya suna da yawa a ƙasar Nijar, kamar yadda su ma akwai 'yan ƙasansu a nan da yawa, waɗanda suke shayi ne, waɗanda suke dafa indomi, da waɗanda suke sana'ar injin photocopy da abubuwa na ɗab'in takardu da sauransu, da sai da kayan mashina na abubuwan amfani, waɗanda 'yan Najeriya suke cin arziki a ƙarƙashinsu, su ma kuma suke cin arziki a ƙasarsu, a ƙasarmu Najeriya. To alaƙa ba zai yiwu a raba ba, ba zai yiwu a raba ba kwata-kwata. Kwata-kwata waɗanda suke da irin waɗannan kalamai a wancan ɓangare da wannan ɓangare, kamata ya kowa ya ajiye makamansa a zo a haɗa kai. Kalaman da muke amfani da shi na yaƙin baka duka ya zo ƙarshe, a haɗa kai a zauna uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda tun fil azal. Ni na tashi kawai na ji ana waƙa ana Najeriya da Nijar daidai suke, ana wata waƙa haka wadda mai sauraro ya san irin wannan waƙar. Zan bar ku da wannan bawan Allah ku ji martanin da ya mayar wa Dauda Kahutu Rarara mawaƙi akan waɗannan kalamai da ya fito ya yi da kuma kishin ƙasarsa da ya bayyana. Da bisani kuma sai mu ɗauko muku ɗan Najeriyan da shi ma ya mayar wa Dauda Kahutu Rarara, saboda muna so waɗannan saƙonni da muke tura da mu sila ne na haɗuwan kan waɗannan ƙasashe guda biyu. Dama kan a haɗe yake, amma yanzu wata kisisina ne da wani hadisa ake so a ƙulla a tsakanin waɗannan ƙasashe a samu tafarruk. Muna da bidiyoyi da yawa waɗanda muke so mu sanya wa mai sauraro, to amma za su haifar da tada ƙura ne da kuma saɓani. Ire-iren 'yan Najeriyan da bayan waɗannan kalamai irin yadda suka fara shan wahala da yadda ake ƙoƙarin musu wulaƙanci, da kuma 'yan Nijar ɗin da suke shan wahala da yadda ake ƙoƙarin yi musu wulaƙanci, duk sakamakon waɗannan kalamai da waɗannan mutane suke yi na haifar da saɓani. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala, ka daidaita dukkan al'amura.
Yauwa, to wai baba, me za ka cewa game da magana da Rarara bisa kan shugabanmu General Abdulrahman Tchiani? Wani raddi za ku iya maida mai?
Ai abin mamaki ne, yau shi ma Rararan ba ɗan ta'adda ba ne? Duk iskancin da aka yi Nijeriya, wane ne ya kai su? Bari in ɗauko ma tun farko Buhari da ya ci mulki, wa ya kai su ga Buhari ya fara ci musu bura uba? Ɗaya kenan. Na biyu, shi wanga mai kamar tashi da suke da siffar burwai da shi da shi. Kai shi har ya isa yana da bakin da zai buɗa ya ce Nijar ba shugaba? Shi kanshi Tinubu bakin shi Abuja ne yake mulki. Akwai shugaban Biafra, akwai shugaban ɓarar sanu, akwai shugaban satan mutane. Duk waɗannan shugabannin da ke da kwai, shi har ya ce wai Nijar ba shugaba?
Ya taɓa jin an hito ya gaya mu ɗan ta'adda guda wanda aka hiddo aka ce gashi Nijar ya kama wani wuri wanda yake riƙe da shi? Nijeriya nawa ke da kwai?
Gaskiya da akwai su da yawa.
In mahaɗin wawa ne mai shurare ba sakarai ba ne. Dabba da bai san abin da yake ba, bayan ka rubuta, to ka je can ka rubuta mutanen ku, su da ba san abin da suke yi ba, su ne kuke gaya ma ku sa su rame, ba mu ba. Kuma kai ka je ka yi bincike, ai cewa ya ku tai ku bincika. In wata gare ku, shi shugaban naku da aka gaya mai, in sheri aka kai aka mai, bai kai karan shi, bai kai karan shugaban namu, in har yana da hujjar da zai kare kanshi. Ku da kun zan mutanen banza, kai ma Rarara ai kana cikin su. Duk ku ne kuke nema sai kun watsa Nigeria. Niger ita ce rihin asirinku. Mutum dubu nawa ke da kwai naku wanda yake nan cikin Niger zamne? An taba gwada muku wani abu?
Ko su ɗai.
Duk aikin da ka sani, in gini kake, 'yan Nigeria sun amshe. In kasuwa kake, 'yan Nigeria sun amshe. Duk aikai ko kwasar salga kake, 'yan Nigeria sun yi kane kane ciki. Haƙuri irin na ɗan Niger sai baɗa, ka san abin da kake waɗi. Niger ba irin shirman da kuke yi can nan ba a mumushi. Ka kiyaye.
Tabbat.
Ka san abin da kake gai.
Tabbat.
Sakarai da baka san abin da kake faɗi ba. Kuna turbita mutanen, ana ɗaukar kuɗi ana ba. Kai ma ɗan kidnapping ne. Yanzu haka kai ma in aka yi ta jawo cikin 'yan ta'adda, kai ma akwai abin da ake ba kai wanda yake shiga ta hannunsu.
Haƙo.
Daga yau ka san abin da kake faɗi. Na gaya maka, mu shugabanninmu mazaje ne, ba mata ba ne.
To ni na gani cikin harka ma ta shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, ina shigowa da harkar ɗan maula?
To ai sakare ne.
A harkar maroƙi kuma ya shigo ya sa baki.
Nan ma lokacin ana cikin ukuba ta nan, ba nan ba shine ke zuwa nan wurin suna tara mashi kuɗi suna jibga mashi ba. Tun daga nan za ka sani shi ma munafikin ne, dan uwansu barawan ne. Duk su ne yan iska.
Ba mun gode.